Shin kun san cewa Najeriya ta ƙulla sabbin yarjejeniyoyi da Faransa a daidai lokacin da wasu ƙasashe a yammacin Afirka, musamman na yankin Sahel, suke yanke duk wata hulɗa da Faransar saboda zargin da suka daɗe suna yi mata cewa tana kwashe arzikinsu? A makon jiya ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kai ziyara Faransar don amsa gayyatar da Emmanuel Macron ya yi masa, inda har ƙasarsa ta ƙulla wasu sabbin yarjejeniyoyi da ƙasar. Sabbin yarjejeniyoyin da aka ƙulla tsakanin ƙasashen biyu sun shafi harkokin haƙar ma'adanai da musayar ɗalibai da batun kare muhalli da sauransu. Ɓangaren yarjejeniyar da ya fi ɗaukar hankali shine yadda za a samar da wani tsari da zai inganta harkokin haƙar ma'adanai a Najeriya. Kazalika, yarjejeniyar za ta taimaka wajen taƙaita gurɓatar muhalli da daƙile matsalolin sauyin yanayi. Sannan yarjejeniyar ta ƙunshi wani tsari na yadda za a inganta hanyoyin haƙar ma'adanai da kuma sarrafa shi. Ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka dai sun daɗe suna zargin ta da sace musu ma'adanai da kawo cikas a fannin ci gabansu, kuma wannan ne ya sa wasu 'yan Najeriya suke fargabar abin da ka iya zuwa ya komo. Mai taimakawa shugaban Najeriya kan yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya mayar da martani ga mutanen da ke tunanin cewa bai kamata ƙasar ta ƙulla wata sabuwar yarjejeniya da Faransa wacce a yanzu ƙasashen yammacin Afirka suke nesa-nesa da ita ba. Ya ce don wata ƙasa tana faɗa da wata ƙasa, hakan baya nufin sauran ƙasashe masu fara faɗa da ita. Malam Abdulaziz ya ci gaba da cewa yana da kyau a fahimci cewa Faransa ba uwar gijiyar Najeriya ba ce, don ita ba ta yi mata mulkin mallaka ba. Ya ce wannan sabuwar alaƙar da Najeriya ta kulla da Faransar ba irin wadda za a iya tirsasa Najeriya ko kuma tilasta mata yin wani abu da Faransan take so ba ne. Malam Abdulaziz ya ce kowace alaƙa ta dogara ne kan irin doron da aka dasa ta, kuma dan Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun yanke hulɗa da Faransa, hakan kawai ba zai zama hujja ba ta kada sauran ƙasashe su kulla sabuwar alaƙa da ita.